Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda bidiyo na ya gabata dangane da maganan Shekau da yake ainihin threatening ɗin Minista Pantami, har nake cewa manyan malamai ba su fito sun mai da martani ba, kamar yadda idan 'yan siyasa suka taɓa malami, nan da nan zaka ga malamai sun fito suna mai da martani. To alhamdulillahi, manyan malamai sun fito sun fara magana, musamman ma shi za mu iya cewa amini ga marigayi Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa, wato Malam Abdulwahab, shi ya fara fitowa ya fara mai da martani, kuma ya yi bayanai masu gamsarwa dangane da ainihin shi Shekau da kuma ainihin ubangidansu Malam Yusuf, wanda shi ma yanzu haka yana lahira.
Boko Haram suna da abun da ake kira takiyama. Su da 'yan Shi'a suna da wani kisi musharaka, suna da wani abun mahada. Yanzu dai shi Shekau ya fada karara su suka kashe Jafar. Lahitan baya buƙata wani tawili. Amma shugabansa ya yi musu akan wannan. Shi Muhammad da yake kwance a kaburi, malaminsa, an kashe man Jafar wata 2, wata 3. She zo nan da azahar. Ga wurin, a wurin zamansa kenan da lokacin ban san sun kai wannan ƙarfin ba. Da pistole da motoci don tadlis ya yi, ina sai zai yi taziya. Shi zo suka saya can da motocinsa. Shi suka zo suka zauna zai mu taziya. A ce ba za mu karɓi taziyanka ba.
Na yi shawara ne in zo in ɗauki wannan bidiyo a makabarta a yayin da ainihin aka kawo bayan Allah domin a birne su. Ya Allah, duk wanda ya kalla zai iya zama mishi wa'azi cewa wannan duniya namu ba matabbata ba ce. Idan mutum yana yin abu domin duniya, to ƙarshe dai nan gurin za a kawo shi. A bayana za ku iya ganin al'umma ne birjik wanda yake sun kawo gawawwakin 'yan uwansu daban-daban, wanda yake addini ne kaɗai ya haɗa su, amma unguwanninsu ba ɗaya ba, ƙila ma jihohinsu ba ɗaya ba, ko kuma garuruwansu ba ɗaya ba. To muna kira ga irin al'umma waɗanda suke yaudaran kansu ko kuma su yaudari waɗansu al'umma da addini, to su ji tsoron Allah cewa dai mutuwan nan dai guda ɗaya ce, kuma za a mutu, kuma a san cewa Allah na nan. Idan kuma aka mutu, za kuma a je kuma a tadda Allah. Duk abin da mutum ya yi shi ne kuma ainihin zai taras. Masu iya magana suna cewa duk abin da mutum ya gani a kabarinsa, to shi ya kai kabarin, ba wani ya kai mishi ba. Shekau dai ya yi bayanai dangane da irin abubuwan da ya faɗa. To amma kuma malamai su ma sun fito sun yi bayani, musamman ma shi Malam Abdulwahab, inda yake bayanin ainihin shi kanshi shugaban nasu na Boko Haram, lokacin da Jafar ya rasu ya zo ya yi bayanai. Daga baya dai haka aka tashi baran-baran a wannan masallaci.
Shi Muhammad da yake kwance a kaburi, malaminsa, an kashe man Jafar wata 2, wata 3. She zo nan da azahar. Ga wurin, a wurin zamansa kenan da lokacin ban san sun kai wannan ƙarfin ba. Shi suka zo suka zauna zai mu taziya. A ce ba za mu karɓi taziyanka ba. Shi na sanar Dr. Sani, na sanar da 'yan wani ce kar wani sauraren taziya Malam Muhammad Boko Haram. Shi ce zo taziya Malam Jafar ne. Na ce Jafar da nike shakka kuna daga cikin wanda kuka kashe. Shi na ce kai kana daga cikin wanda suka kashe? Ce shi sam, lokacin da aka kashe Jafar ma kurkuku yake. Karshe dai muka yi tsinuwa a juna. Mun ce an le tsine maka abin da kake kai da bata da mutane da abin da ka yi. Kuma Jafar yana jiran ka can. Shi kuma ya ce an le tsine maku 'yan kanzakin gwamnati. Haka muka tashi, an ya masa abin da ya dace.
Sannan wayansu malaman masu zo sun fara bayanai, har kai ga 'yan banga su ma yanzu sun fito suna mai da martani ga ainihin shi Shekau.
Shekau, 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 Shekau! Mun fito yau muna neman ka. Idan kana ji ka fito, idan kana ji ka fito, idan ka shirya Shekau ka fito, mu mun shirya. Idan ka shirya wa mutuwa, mu jiranta muke yi. Idan kana ji ka shirya, dan Allah Shekau ka fito. Shekau, Shekau, wallahi in ka fito zan yanka ka. Wallahi zan yanka ka.
To Bahaushe dai ko kuma in ce Hausawa sun ce idan ganga ta faye zaƙi, to kun san sauran, mu barta a nan.
Muna ƙara kira ga waɗanda suke yaudaran mutane su ji tsoron Allah. Wannan guri da kuke gani a bayana makabarta ce wanda yake duk wani musulmi mai gata nan za a kawo shi a rufe shi. Wanda ko ba shi da gata haka za a bar gawan shi mushe. Amma wannan ba kuma zai hana shi haɗuwa da Allah ba. Wayansu mata sun fito suna zargin Boko Haram cewa suna musu fyaɗe. To kuma ga shugaban Boko Haram ya fito yana jan ayan Ƙur'ani yana faɗa cewa dan Allah suke. To ba mu san inda Allah ya ce a yi ma mata fyaɗe ba, ko inda aka je aka ci galaba kuma a yi musu fyaɗe.
Kuma sun zo da daddare kamar ƙarfe 1 sai su ɗaɗɗaure mazajen mu, su ɗaure hannunsu, su ɗaure fuskokinsu, sai su shiga kowane ɗaki suna mana faɗi. Shi yasa muka gudu muka zo NYC. Muna roƙon gwamna ya taimaka mana, ya nema mana gurin zama. Muna shan wahala da 'ya'yanmu, babu da abin da za mu ci.
Yi haƙuri mama, ba komai.
Ya taimaka mana, ya nema mana
Ki haƙuri mama, insha Allah zan yi magana, ki haƙuri mama.
Ya sama mana wurin zama mu zauna. Ga sanyi, muna kwance a waje.
Ki haƙuri.
A inda muke kashi a nan muke cin abinci, ba mu da gurin zama ko ba mu da abin da za mu ci. Sai yaran mu sun tsallaka kwalta su je sun yi bara tukunna, 'ya'yan 'yan uwanmu sai su kawo mana. Yara na guda bakwai, na zo da guda uku, yanzu Boko Haram sun riƙe mana guda huɗu.
Kaga wannan ya nuna ƙarar cewa dai akwai lauje cikin naɗi akan bayanin shi Shekau. To a nan dai mu dai muna ƙara kira ga ainihin koma dai wane ne kuma ko a ina yake, ji tsoron Allah, ya sani cewa za a haɗu da Allah. Kuma wallahi, wallahi, wallahi duk wanda ya ɗauki ran wani ba bisa shari'a ba, to Allah ba zai ƙyale shi ba. Ko waye shi, ko mun ƙarfin shi, ko mun girman shi, ko mun arzikin shi, Allah ba zai taɓa barinsa ba. Muna kuma fata Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Waɗanda suke yaudarar mutane da addini, Ubangiji Allah ka tona musu asiri, kuma ka ba mutane al'umman fahimtar gaskiya, kuma ka ba su ikon binta. Muna fata idan rayuwarmu ta zo, Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.